Ke maku sallama. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar shugabannin ɗalibai a Bangladesh za su tattauna da jam'iyyun siyasa domin tantance waɗanda za su kasance cikin gwamnatin wucin gadi. Gwamnan Minnesota ya caccaki Donald Trump a jawabinsa na farko a matsayin abokin takarar Kamala Harris a zaɓen Amurka. Ƙasar Nijar kuma ta yanke duk wata hulɗar diflomasiyya da ƙasar Ukraine. A Najeriya, manoma ne ke ci gaba da kokawa kan halin ƙarancin ruwan sama da suka tsinci kai.
Mu dai a nan yanzu Tilden Fulani da yammacin Bauchi nan haka, har kuma ka haura nan Jos haka, Basa zuwa bayan su haka nan zuwa su Shere, gaskiya yanzu ana cikin sati na uku kenan babu ruwan sama.
To muna ɗauke da labarin wasanni har ma da wasu rahotannin, amma sai na fara karanto labaran duniya. Shugabannin ɗalibai za su gana da jam'iyyun siyasa a Bangladesh a yau domin tattauna kafa gwamnatin riƙon ƙwarya bayan hamɓarar da gwamnatin Firaminista Sheikh Hasina a ranar Litinin. Muhammad Yunus, wanda ya taɓa lashe kyautar Nobel kuma masanin tattalin arziki ne, zai zama shugaban wucin gadi. An sauya shugaban 'yan sandan ƙasar cikin dare kuma babu jami'an 'yan sanda a titunan babban birnin ƙasar. Ana dai ci gaba da samun rahotannin tashin hankali da kuma kwasar kayan mutane a Dhaka. Kamala Harris da sabon abokin takararta zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba, Tim Walz, sun samu gagarumar tarba daga magoya bayan jam'iyyarsu ta Democrat a wani gangami a Philadelphia. Gwamnan jihar Minnesota, wanda Kamala Harris ta zaɓa a matsayin wanda zai mata mataimaki, ya yi amfani da jawabinsa na farko domin caccakar Donald Trump. Yana mai cewa mutum ne da ya fiye son kansa da bai dace ya mulki Amurka ba. Mr. Walz ya kuma yi amfani da jawabin domin tuna ƙuruciyarsa da kuma kasancewarsa malamin makaranta da kuma rayuwarsa aikin soja.
Tim Walz thanked Kamala Harris for bringing joy, as he put it, to the president.
Wakilin BBC ya ce Mr. Walz ya gode wa Kamala Harris na kawo farin ciki ga yaƙin neman zaɓen Democrat, sabanin Biden da ke ta nuna fargaba. Ofishin yaƙin neman zaɓen Donald Trump da ya bayyana Mr. Walz a matsayin mai tsatsauran ra'ayi mai hatsari. Isra'ila ta nanata ikirarin da ta yi a baya cewa tana shirin kashe Yahya Sinwar, mutumin da aka bayyana sabon shugaban Hamas a Gaza. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce naɗa Sinwar mukamin wani babban dalili ne na halaka shi. Mr. Sinwar ne dai yanzu ya gaji Ismail Haniyeh, wanda aka kashe a Iran a makon da ya gabata.
This appointment is meant as a defiant message to Israel. 10 months into
Wakilin BBC ta ce naɗinsa wani babban saƙo ne ga Isra'ila watanni 10 bayan yaƙi mafi muni a Gaza. Isra'ila ta zargi Sinwar da kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya kashe mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Tun dai ƙungiyar Hezbollah ta aikawa Sinwar da saƙon taya murna kan sabon mukamin nasa. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Nijar ta yanke duk wata hulɗar diflomasiyya da ƙasar Ukraine. Mai magana da yawun gwamnatin sojin ƙasar Amadu Abraman, wato ya zargi Kyiv da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Mali dai ta sanar da irin wannan matakin kwanaki 2 da suka gabata, inda ta zargi Ukraine da taimakawa 'yan tawaye wajen kisan sojojin ƙasar da dama a watan da ya gabata. Kyiv dai bata fito kai tsaye ta amince tana da hannu a hare-haren na mayaka da 'yan tawayen Abzina suka kai ba, da aka kashe har da sojojin hayar Rasha. Nijar da Mali da Burkina Faso da dukkaninsu sojoji ke mulki sun ƙarfafa alaƙa da Rasha yayin da suke fama da matsalar mayaka masu da'awar jihadi. Shugaban Demokradiyyar Congo ya zargi wanda ya gada Joseph Kabila da goyon bayan 'yan tawaye a gabashin ƙasar. A wata hira, Felix Tshisekedi ya zargi tsohon shugaban wanda ya ƙaurace wa zaɓen bara da shirin tayar da ƙayar baya. Ya yi wannan ikirarin ne bayan 'yan tawayen M23 sun ƙwace ikon wani gari da ke kusa da kan iyaka da Uganda jim kaɗan kafin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da sojojin Congo ta soma aiki. Jam'iyyar Mr. Kabila dai ta yi watsi da zargin. Duk da ƙoƙarin shiga tsakani, amma rikici a yankin gabashi mai arzikin mai na ci gaba da ƙamari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 7 aka raba da muhallansu sakamakon rikici na fiye da shekara 10. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To Bayan labaran duniyar sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, manyan ƙasashen Gabas ta Tsakiya na ci gaba da martani kan naɗin Yahya Sinwar, wanda ake zargi da kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila, a matsayin sabon shugaban Hamas. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce wannan wani ƙarin dalili ne na gaggauta kawar da shi da ma ƙungiyarsa daga doron ƙasa. Iran kuma da ƙawayenta irin su Hezbollah ta Lebanon sun yi maraba da naɗin sabon shugaban na Hamas. Ga fassarar rahoton Yolan Nel.
Wannan naɗi dai saƙo ne na barazana ga Isra'ila watanni 10 bayan fara yaƙi a Gaza. Yahya Sinwar ya daɗe yana jagorantar matakin shiyya na ƙungiyar Hamas, kuma rahotanni na cewa yana samun maɓoya ne a wani gida da ke ƙarƙashin ƙasa, kuma yana kan gaba a jerin mutanen da Isra'ila ke nema ruwa a jallo. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce makomarsa tana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa ita ce za ta tabbatar da nasarar cimma tsagaita wuta a Gaza ko kuma akasin haka. Sanarwar da Hamas ta fitar akan naɗin sabon shugaban nata dai ta zo ne a daidai lokacin da ake fama da zaman fargaba a Gabas ta Tsakiya. Iran ta yi barazanar ɗaukar fansa akan Isra'ila, wadda take zargi da kashe tsohon shugaban Hamas Ismail Haniyeh a lokacin wata ziyara da ya kai birnin Tehran a makon jiya. Har yanzu dai Isra'ila bata bayyana ko ita ce ta kai harin da ya kashe shin ba. Ita ma Hezbollah tana barazanar mayar da martani akan Isra'ila saboda kisan da aka yi wa wani babban kwamandan ta a Beirut.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Yolan Nel. To a Najeriya, manoma a jihohi da dama na ƙasar ne suke ci gaba, wato suke cikin damuwa a sakamakon gagarumin ƙarancin ruwan sama wanda aka kwashe kwanaki 13 ko ma fiye da haka ana fama da shi. Al'amarin ya sa yabanyar kayan amfanin gona na ta galabaita, a wasu wuraren ma tana ta ƙonewa. Har ma an shiga sallolin roƙon ruwa a garuruwa da dama. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai yabanyar kayan amfanin gona na cikin halin galabaita sakamakon gagarumin ƙarancin ruwan sama da aka kwashe kwana da kwanaki ana fama da shi a garuruwa da dama, musamman ma a jihohin arewacin Najeriya irin su Adamawa da Kaduna da dai sauransu. Dr. Aliyu Usman Tilde, wani manomi kuma makiyayi, ya yi ƙarin bayani game da yadda ƙarancin ruwan saman ya shafi yankin da yake.
Mu dai a nan yanzu Tilden Fulani da yammacin Bauchi nan haka, har kuma ka haura nan Jos haka, Basa zuwa bayan su haka nan zuwa su Shere, a cikin West African Geography ana ce masa Tilden Fulani Basin. To wannan basin din gaskiya yanzu ana cikin sati na uku kenan babu ruwan sama. Kuma da na sa a Facebook sai na ga wasu suma suna faɗa wanda suke wajejen Zaria da Kudan wajejen su Kaduna, kaji wani ma daga Ganye can jihar Adamawa, ga su nan dai wuri kowa sai kaji ya ce maka kwana 10 kaza, kwana 10 kaza. Akwai ma wani wanda ya ce satin su 4 yau.
To wani hali wannan ƙarancin ruwan sama ya jefa yabanyar kayan amfanin gona?
To waɗansu na ga inda har ma ya riga ya yi ɓanna gaskiya. Kamar akwai wanda na ga ya sa a Twitter hoton gona wacce ga ta nan koriya shar ta shinkafa, yanzu kuma ta riga ma ta ƙone, ba ma batun yaushe ake ba. Kuma ga ta masara nan a tsaye, karmabin duk ya bushe gaba ɗaya. Amma mu nan dai ba a fara bushewan ba, amma yankwanewa kan gaskiya ya riga ya yi nisa. Gaskiya muna cikin matsala sosai. Ana nan dai ana ta addu'a neman ruwa.
Yusuf Ibrahim Mai Kyauro, wani manomin da ke gundumar Yakawada a yankin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, shi ma ya bayyana yadda ƙarancin ruwan saman ya shafi yankin su.
Gaskiya jama'a sun shiga damuwa domin amfani ya yi kyau, amma kuma daga baya an zo an samu damuwa na rashin ruwa kimanin kwana 13 ba tare da samun ruwan sama ba. Kaf ƙaramar hukumar Giwa ne abin ya shafa, babu wani ɓangare duka ba ruwa. Gaskiya shuka ta samu damuwa ba ɗan ƙaramin damuwa ba, musamman yanzu wani lokaci ake kai wanda masara tana ta fitar da kai tana sa goyo. Ga rashin ruwa kaga zai taɓa goyon, sannan kuma shinkafi suna ta fitar da kai kuma ga shi ba ruwa, kuma a daidai irin wani lokacin idan shinkafa ta fitar da kai idan babu ruwa da yawa tana zama shehe ba ta ɗorar ruwa cikinta. Wannan shine aka sami matsaya cewa abin da ya fi dacewa a koma ga Allah a ci gaba da roƙon ruwa a kowane sashe da ɓangare na ƙaramar hukumar Giwa.
Mun dai ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NIMET, game da wannan batu, amma wani jami'inta da muka tuntuɓa ya shaida mana cewa sai ya nemi izini ya zanta da mu. Sai dai har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba amo ba labari.
Amma dai za a iya tunawa a can baya hukumar ta yi hasashen faduwar damina a makare, kuma mai yiwuwa a ci karo da irin wannan ƙarancin ruwan sama a wasu sassan Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta ce tana sanya ido kan wasu 'yan Najeriyar mazauna ƙasashen ƙetare da take zargi cewa su ne ke ɗaukar nauyin masu zanga-zangar da ke ɗaga tutar Rasha da neman sauya gwamnati. Shugabar hukumar ce ta bayyana hakan yayin wani taro da manyan jami'an tsaron Najeriya suka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar, game da halin tsaron da ƙasar ke ciki tun bayan soma zanga-zangar a ranar 1 ga watan Agusta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugabar hukumar kula da shige da fice ta Najeriya, Kemi Nandap, ta ce wasu marasa kishin Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje ne suke ɗaukar nauyin ɗinkawa da raba tutocin Rasha a Najeriya, da aiko da kuɗaɗe ga wasu ƙungiyoyin da ke jan ragamar zanga-zanga da kiraye-kirayen da suke yi na a tankwaɓar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma neman sojoji su karɓe iko.
Some of these people who are actually in diaspora, we have a number of them.
Muna da adadin wasu daga cikin mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin wannan baƙon lamari, kuma 'yan Najeriya ne mazauna ƙasashen ƙetare, waɗanda suke ƙara iza wutar wannan zanga-zanga da muke gani a yanzu. Abin da muka yi, mun sa su cikin jerin sunayen waɗanda muke sanyawa ido. Za mu tabbatar da duk lokacin da suka yi wani yunƙurin shigowa ƙasar nan, za mu haɗa hannu da sauran hukumomi irin su hukumar leƙen asiri da ta farin kaya da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro domin kama su.
They are in our radars. We have them watchlisted.
Comrade Auwal Shu'aibu shine sakataren haɗakar ƙungiyoyin fararen hula a arewacin Najeriya. Ya kuma ce wannan zargi ba shi da alaƙa da gwagwarmayar da suke yi ta ganin an samu shugabanci na gari.
Har izuwa yanzu ni ban san wani ɗan ƙasar waje ba da yake financing ko ɗaukar nauyin ainihin ita wannan gwagwarmaya. Gwagwarmaya ce, ba magana a baka wani abu. So in kuma wani ana tunanin cewa shi ne yake ɗaukar nauyi, wane ne shi, a ina yake?
A gefe guda kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya musanta zarge-zargen da ake wa hukumarsu da kuma sauran jami'an tsaro cewa sun kashe mutane da dama a kwanaki 7 da aka shafe suna gudanar da wannan zanga-zangar.
From our record, there was no shooting incident by the police. The police or the military did not use any live ammunition.
Daga bayanan da muka samu, babu wani ɗan sanda ko soja da ya yi harbi lokacin wannan zanga-zangar. Maimakon haka, mu ne muka samu rahotanni kan yadda aka yi wa jami'anmu munanan raunuka. A yanzu haka, wasu na cikin yanayi na rai kwakwai mutu kwakwai. Don haka, zargin mun yi amfani da ƙarfin da ya wuce iyaka ba gaskiya ba ne. Abin da mutane ba su sani ba shine, a lokacin zanga-zangar nan, jami'anmu ba su sanya baƙaƙen kayan da suka saba sawa ba. Sun sa masu ruɗi-ruɗi ne da kuma kambu a hannunsu na hagu, irin wanda nake sanye da shi a jikina. Don haka, duk wanda ka gani da kayan 'yan sanda da muka saba sawa a lokacin zanga-zanga, ba ɗan sandan Najeriya ba ne.
Is that's not from the Nigerian police.
Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. Ya ce ya yi wuri 'yan sanda su fitar da sanarwa kan wannan batu.
Da farko dai ya kamata ne muna tunanin cewar 'yan sanda su nuna alhini akan abin da ya faru, sannan su ce za su yi bincike su gano meye ya faru kuma su waye suka aikata waɗannan kisa. To amma sun yi gaggawa sun ce su ba su ba ne. To irin wannan ba sabon abu ba ne, domin a zanga-zanga da suka faru a baya, musamman ma zanga-zangar 'yan SARS, akwai inda aka kashe mutane a Lekki Toll Gate a Lagos, inda gwamnati da jami'an tsaro suka dage akan cewa babu wanda ya mutu, ƙarya ne, kaza kaza, har cewa suke yi a nuna musu gawa da sauransu. Amma daga baya gaskiya ta yi halinta, an zo an gano bayan an yi bincike mai zurfi.
'Yan Najeriya sun shiga wannan zanga-zanga ne ta kwana 10 domin nuna rashin jin daɗin yadda lamura ke tafiya a ƙasar tun bayan hawa mulkin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu a kodayaushe a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba muna ɗauke da labarin wasanni.
To idan muka je Jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula ne suka yi kira ga ƙasar da kuma Burkina Faso su tura dakaru domin taimakawa Mali yaƙar 'yan tawaye. Kamar ya ƙungiyoyin farar hula masu da'awar kishin ƙasa ta Front Patriotique ne da ke goyon bayan gwamnatin sojin Nijar ɗin. Wato suka yi kira ga hukumomin sojin su yi duk abin da ya dace don taimakawa Mali a yaƙin da take a arewacin ƙasarta da 'yan tawayen Azawad da kuma ƙungiyar da ta ce suna samun goyon bayan wato ƙasar Ukraine. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula na Front Patriotique ya gabatar da kira ga dukkan sauran ƙasashen ƙungiyar IOS domin su nuna goyon baya ga 'yar uwarsu Jamhuriyar Mali a wannan mawuyacin lokaci. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula ya kuma yi kira da a yi ayyuka na gaske da haɗin kai don ƙarfafa haɗin gwiwar sojoji domin nuna cewa duk wani yunƙuri na kai hari kan ɗaya daga cikin ƙasashen zai sa sauran ƙasashen ƙungiyar su taru domin kare ikon kowace ƙasa da mafi girman azama. Kamar yadda Bana Ibrahim na Front Patriotique yake cewa.
Babban kira da babban murya zuwa ga ƙasashe biyu na Burkina Faso da Niger, mun ka ce a cikin wanga yanayi ya kamata ƙasashenmu biyu nan su kawo gudunmuwarsu duk ta wacce fanni ne, har ma na tura dakaru ne in ya kai can, domin mu tabbatar da kwanciyar hankali a cikin yankinmu na ƙungiya ƙawancenmu ta Alliance des États du Sahel.
Sai dai a ganin Abdurrahman Alkasim, wani masani kan harkokin tsaro a yankin Sahel, akwai dalilan da suka sa haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula suka yi wannan kira ga ƙasashen. Sai dai kuma in ji masanin, Nijar na buƙatar kare kanta.
Kira da ƙungiya farar hula ke yi na a tura sojoji nan ko a je nan, to watakila su sun san dalilin da yasa suke yin haka nan. Kuma in biki ne, ana iya cewa kenan ita ma Nijar lokaci yayi na ta mai da biki ga lokacin da ita Malin ta ce ita ma aka taɓa Nijar ita aka taɓa. Sai dai wani shiri aka yi, wace kariya aka tanadi, ita ma abin da ya shahi iyakokin ƙasar na gabas da yamma, kudu da arewa, nan ita ce babban magana da kuma babu wani wanda ke da amsa a kai sai ita gwamnatin kanta da jami'an tsaronta.
Abdurrahman Alkasum ya kuma ci gaba da cewa.
Ƙasashen na yankin Sahel na IS sun sa yarjejeniya tsakaninsu wadda a ƙudurinta na shidda yake nuna idan aka taɓa wata ƙasa ko guda daga ciki, dukkansu ne aka taɓa. Kenan ba wani abin mamaki ba ne a samu ƙasashen su ma sun shiga ciki, kuma su ma wa'ancan ɓangarorin watakila su samu wasu goyon baya daga wasu wurare. Kenan idan ba a yi hankali ba abin ya ƙara rincaɓewa. Wannan yana faruwa a lokacin da ƙasar Faranshi ta ce ta amince da cewa Sahara Occidental ba ƙasa ba ce, wani ɓangare ne na Morocco. To kuma kasancewa ta Mali tana da alaƙa da Morocco da su ma sauran ƙasashen, kuma ga matakin da Algeria ta ɗauka na ba amince da haka ba, wani mataki, wace rawa Algeria za ta taka cikin yankin da yaƙin da ake yi a Mali? To duka wasu abubuwa ne a gaskiya wanda suke da wuya, kuma idan ba a yi hankali ba abubuwan za su rincaɓewa, a ga sabbin makamai da kuma wasu sabbin mutane sun shiga cikin tsarin.
Sai dai tun bayan hudan natin zawutan tsakanin sojojin Mali da ke samun tallafin sojojin haya na Wagner da ƙungiyar tawayen ta Azawad da ya yi sanadiyar mutuwar gwamman sojojin Mali da na Wagner. Baya ga saƙon gaisuwar ta'aziyya da jajantawa da shugaban majalisar mulkin sojin Nijar ya yi, ba wani abu da ya fito hili da ke nuna cewa za a aiki da dakarun ƙasar ko a'a, illa kawai jita-jita da ake ta yadawa kan cewa rundunar sojin ƙasar ta Nijar FAN ta dage kan cewa faɗan Mali na cikin gida ne.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labarin kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, zanga-zangar da 'yan ƙasar har yanzu ke gudanarwa ta haifar da tsayawar harkokin kasuwanci da sauran al'amuran yau da kullum a faɗin ƙasar, a yayin da shaguna da kasuwanni ke ci gaba da kasancewa a rufe, da kuma dokar hana zirga-zirgar da wasu gwamnatocin jihohin suka kafa don shawo kan tarzomar da ta shiga cikin zanga-zangar.
Baba Abu Ɗanbatta. A matsayina da nake ɗan kasuwa, in shiga Sabon Gari in je in yi kasuwanci na, in abin da na riƙe ya kare. Ka je ka buɗe shago, kana tunanin ɓata gari za su bi ka su Buɗe ko kuma su rufta ma kaya.
Matuƙa jirgin sama da injiniyoyin jiragen sama da ma'aikata a ƙarƙashin ƙungiyar matuƙa jiragen sama na Najeriya da sauran ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki kan harkokin sufurin sama sun kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ceto kamfanin sufurin jiragen sama na Arik daga abin da suka kira mummunar durƙushewar da ya yi. Sun bayyana cewa durƙushewar kamfanin na Arik ya haddasa damuwa a tsakanin fasinjoji tare da ƙara ta'azzara ƙalubalen sufurin sama a ƙasar. Kana ma'aikatan kamfanin 2,000 da waɗanda ke ƙarƙashin kulawarsu 16,000 ne za su shiga mawuyacin hali. Kasuwar hada-hadar hannayen jari ta duniya ta faɗa cikin rudani a daidai lokacin da ake fargaba game da durƙushewar tattalin arzikin Amurka. Kuma bayan kasuwar hannayen jarin ya biyo bayan rahotannin alƙaluman rashin aikin yi na Amurka da suka kai mafi girma da aka taɓa samu tun a watan Oktobar shekarar 2021. Yanayin bayar da basussuka a bankunan ƙasar Saudi Arabia ya ƙaru zuwa riyal tiriliyan 2 da biliyan 75 ko dala biliyan 733 da miliyan 82 a cikin watan Yuni, da ya haifar da ƙaruwar kashi 11.35% na shekara, a cewar wasu bayanan hukuma. Bayanan da babban bankin ƙasar ta Saudiya Sama ya fitar sun nuna cewa basussukan da ake baiwa kamfanoni shi ke da kashi 53% na jimillar basussukan a cikin wata guda, a yayin da basussuka na ƙashin kai ke da kashi 47%.
A gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma sai bakin fagen wasanni tare da Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da aji, barkamu shiga cikin shirin. Inda za ku cewar Manchester City ta sayar da Alvarez ga Atletico a matakin mafi tsada da ta ce fanar. Kano Pillars ta gabatar da sabon kocin ta Usman Abdullah kan kwantiragin kaka biyu. A watan gobe za a fara wasannin neman shiga kofin duniya daga Afirka a ƙwallon kwando ta matasa ta maza da ta mata. Watakila Djokovic ya ci gaba da buga ƙwallon tennis zuwa kaka huɗu nan gaba. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce yana fatan za a kammala cinikin Conor Gallagher kan fara kakar bana. Kungiyar Stamford Bridge ta kasa kulle yarjejeniyar tsawaita zaman kyaftin din nata. Hakan ya sa ta amince da tayin da Atletico Madrid ta yi masa.
This moment I think there is something between the player and the club.
Ina jin a wannan lokaci da akwai 'yar matsala tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar kan ko zai tsaya ko kuma zai koma Spaniya. Ko da yake ya amince zai koma buga La Liga, kuma irin hakan kan faru kafin fara kowace gasa. Amma dai fatan kowa zai amfana tsakanin Chelsea da Kono. Idan har Gallagher ya kammala barin Chelsea, wanda ya kaka 18 a ƙungiyar, zai zama na takwas da aka saya daga cikin waɗanda suka fara tun daga makarantar horar da ta mola Stamford Bridge tun bayan da kamfanin zuba hannun jari na Clearlake ya mallaki Chelsea. Tun daga 2014 zuwa bara, Chelsea ta samu makudan fama-faman kuɗi daga 'yan wasa 28 da ta sayar. Ita ce kan gaba tarihin yawan sayar da 'yan wasa da ci riba mai tsoka a Ingila. Cikin waɗanda ta ce fa na hadda Fikayo Tomori ga AC Milan da Ian Maatsen da Umaru Hutchinson da dai sauransu. Manchester City ta sayar da Julian Alvarez ga Atletico Madrid kwatankwacin sama da naira biliyan 166. Shi ne mafi tsada da ƙungiyar ita ta sayar, wanda ya zarce fam miliyan 50 da Chelsea ta biya kuɗin Raheem Sterling a 2022, wato daidai da sama da naira biliyan 102. Dan wasa Argentina wanda ya koma City a 2022 daga River Plate ya ci ƙwallo 36 a wasa 106 da ya buga wa ƙungiyar da Guardiola ke horarwa.
Sunana Hali Marna, mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City daga jihar Sokoto. Hakika ban so a waye gari a ce Alvarez a daidai wannan gaba zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta mu ta Manchester City ba. Lura da irin rawar da ya taka zuwan shi ƙungiyar, duk da shekarar shi biyu cikin ta uku, amma ya taka rawar gani, ya kuma ya zo da nasarori. Yaron ya ɗauki kofuna masu ban sha'awa, masu tarihi a gare shi. Alvarez dan wasa ne wanda yake fitar da kitse a wuta a duk lokacin da ake buƙata samun wata nasara. Idan yaron ya shigo, zai ba da gudunmuwa daidai irin wanda ake buƙata da shi. Kasancewar wannan, ba za mu ji daɗin cewa ya tashi ya tafi ta ƙungiya ba a halin yanzu. Mu mun so a ce ya zauna a wannan ƙungiya ne, ko da zaman jiran ta kwana zai yi, za mu yi farin ciki da haka. Manchester City ƙungiya ce wadda ta wuce dan wasa ya bar ta kai tsaye ba tare da wani wanda zai iya mai gurbin ta ba, kuma a ce an ji daɗin tafiyar shi.
Ali Murna kenan mai Manchester City daga jihar Sokoton Najeriya. Bayan Sterling da City ta sayar mafi tsada a Etihad, har da Ferran Torres ga Barcelona da Gabriel Jesus ga Arsenal da Leroy Sané ga Bayern Munich da kuma Cole Palmer ga Chelsea a bara. West Ham United ta kammala ɗaukar ɗan wasan Argentina Guido Rodriguez bayan da bai da kwantaragi da kowace ƙungiya. Ɗan wasan mai shekara 30 ya koma West Ham ne bayan yarjejeniyarsa ya ƙare da Real Betis mai buga La Liga, wanda ya kaka huɗu da rabi a can. Rodriguez ya buga wa Argentina wasa 30, wanda yana cikin waɗanda suka lashe kofin duniya a Qatar 2022 da kuma ɗaukar Copa America biyu.
Tuni dai West Ham ta ɗauki sabon koci a bana, Julen Lopetegui, wanda ya siyo 'yan wasa da dama. Cikin su da Crysencio Summerville daga Leeds United da Niclas Füllkrug daga Dortmund da Liz Gulham daga Palmeiras da mai tsaron bayan Max Kilman daga Wolverhampton. A jiya Kano Pillars ta gabatar da sabon kocin ta Usman Abdullah da zai ja ragamar ƙungiyar kan kwantaragin kaka biyu. Ƙungiyar da ake kira sai masu gida ta kuma ce za ta iya tsawaita zaman sa idan har ya taka rawar da take buƙata. Abdullah, wanda ya maye gurbin Ofofol, ya taba mataimakin kocin Super Eagles wanda yake da lasisin horarwa na hukumar ƙwallon kafar Turai. Ya taba lashe kofin Premier Najeriya da Imba wanda ya horar da Wikki Tourists ta garin Bauchi da kuma Katsina United. Pillars mai babban kofin gasar ta mola ta Najeriya huɗu da FA biyu da Super Cup ɗaya a Najeriya za ta fara kakar bana cikin makon farko a watan Satumba, inda za ta karɓa kuncin Ikorodu. An tsayar da rana daga 1 zuwa 14 ga watan Satumba domin buga wasannin neman gurbin shiga gasar kofin duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekara 18 a ƙwallon kwando ta maza da ta mata da za a fafata a Afirka ta Kudu. Don farko an shirya gudanar da wasannin daga makon gobe a watan nan domin tantance waɗanda za su wakilci Afirka babbar gasar ta duniya. A ƙarshen mako Najeriya ta yi ta ɗaya shiya ta uku da aka kara Ivory Coast, wadda a fannin maza ta doke Ghana da Liberia da kuma mai masaukin baki. A fannin mata kuwa Najeriya ta caskara Liberia da Ivory Coast. Mai horarwa Sunusi Shaibu Bado ya ce za su ƙara zage damtse a Afirka ta Kudu fiye da ƙwazon da suka sa Ivory Coast.
Da wannan ziraren yaran da muke da su a ƙasa matasa, in Allah ya yarda mun wa mutanen Najeriya gabaki ɗaya, za mu je mu iyakacin yin mu, mun ga mun samo tikitin da za mu wakilci Afirka a wasan matasa na ƙasa da shekara 18 da za a yi na duniya. Ai duk wanda ya samu tikiti a South Africa zai tafi wasan duniya da za a yi na yara na ƙasa da shekara 18.
Sunusi Shaibu Bado kenan, kocin tawagar Najeriya ta maza da ta mata 'yan ƙasa da shekara 18 a ƙwallon kwando. Tsohon kocin Novak Djokovic Goran Ivanisevic ya ce bayan da ɗan ƙasar Sabiya ya lashe lambar yabo ta zinare a Olympic a birnin a buga ƙwallon tennis zuwa shekara 4 har da halartar wasannin da birnin Los Angeles zai gabatar a 2028. Mai shekara 37 ya doke Carlos Alcaraz ya lashe lambar yabo ta zinare a karon farko a tarihi bayan Olympic na biyar da ya halatta. Ya kuma zama na biyar daga cikin 'yan wasan tennis da suka lashe Australian Open da Wimbledon mai ɗan karan farin jini da French da US Open da lambar zinare a Olympic a tarihi.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, yanzu kuma ga wata sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To madalla, da fatar sai a hanzarta wato a shiga wannan gasa. To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. Kada ku manta za ku iya leƙa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa da ma sauraron wannan shirin gabaki ɗayansa. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Daniel Ocha da ya haɗa ni da ku, ne Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama.